Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, sunana Sina Ahmad keke na muku fata alkhairi. Ai uwa, darasin mu na yau shine wani application na kawo mana wanda zai baka dama ka rarrabe duka wani abu da ke buƙata, abin da ya danganci waƙa ko karatu. So dama za ga ka mallaki wata waƙa ta Larabci ce ko ta Hausa ko kuma kowace kalar waƙa a wayarka. To a lokacin za ka kana buƙatar iya kiɗan kawai, aka buƙatar waƙar da aka rera, wato muryar waƙa gaba ɗaya. Lokacin kuma za ga iya kawai karin waƙa kake buƙata, ko in ce waƙa kake buƙata ta murya kenan, amma baka son kiɗa. Shi wannan application ɗin zai baka dama ka rarrabe. Amma misali kana so ka amfani da iya kiɗan cikin waƙar ne, shi ne ka amfani da wannan application ɗin, zai cire ma wannan waƙar da aka yi sannan ya ma iya kiɗan. Don kuma iya murya kake buƙata, zai ba ma iya muryar sannan kuma cire ma wannan kiɗan. Ya danganta da abin da ake buƙata, saboda application ɗin gaskiya ni kaina ya bani mamaki. Saboda wani lokacin za ka ko da ce waƙa ka gani na sa wani sauti da baka buƙata. Wannan application ɗin zai baka dama ka cire wannan sautin da ka ji a cikin wannan voice ɗin ko a cikin wannan waƙar ko kuma wannan baitin na waƙar. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko dai, idan a YouTube kake kallon bidiyon, ka duba wajen description da wajen comment, za ga na ce ga link na application din, sai ka taba ne zai baka dama ka ɗauko application din. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ga na ce ga link na application din, sai ka taba, sai ka ɗauko application na wayarka. Bayan ka ɗauko application din, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din, idan misali bayan ka buɗe application din, za ga skip a can gefe, sai ka taba skip din. Bayan nan zai noma nan, ya nuno ma nan, zai baka dama ka create account, saboda dukkan wani abu da yake buƙata yana so ya ajiye ma storage din account da kai saving ko kuma ka buɗe da shi. Kana da Gmail akan wayar, zaka taba, zaka sign in with Google din, sai ka taba. Idan kuma kana da wani email daban, misali Hotmail ne ko email ne ko Gmail ne na daban wanda babu shi a cikin wayar, zaka sign in with email, sign in with Google, saboda mafi yawanci mun fi amfani da Gmail, sai ka taba haka. Ka taba, zaka baka Gmail ɗin da yake a cikin wayar ka. Bayan sai ka taba kan Gmail ɗin, sai buɗe. Bayan application ne ya buɗe kamar da kuke gani, already ni na amfani da application ɗin, shi yasa zaka ga nuna wata waƙa da yanzu misali bayan ka buɗe application ɗin, idan kana so ka zaɓo waƙa daga cikin wayar taka ko kuma abin da ke buƙata ka raba shi din, zaka wata alamar plus a ƙasa kenan a tsakiya, sai ka taba haka. Bayan ka taba, zaka got it ɗin nan. Bayan sai ka taba. Bayan ka taba got it, misali idan ma misali kana da waƙar a online ne ko kuma kaga waƙa online, misali a YouTube ne ko a Facebook ne ko a TikTok, kana so ya rarrabe ma wannan waƙar ko kuma kiɗan, ya cire ma iya kiɗan kawai, ya cire ma iya waƙa kawai, zaka URL ɗin nan kana taba shi ne zai baka dama sa wannan link din wannan waƙar wadda kake so ya cire ma kiɗan ko kuma ya cire ma waƙar. Dan kuma misali akan wayar ka ne, shine ga select a file from phone ɗin nan. Bayan sai ka taba haka, saboda zamu ɗauko akan waya ne. Bayan sai ka taba allow haka. Bayan ka taba allow, za ga noma kan wayar taka. Bayan sai ka taba ka nemo music, saboda music kake so ka cirewa, sai ka taba music din haka. Ka taba music, sai ka nemo waƙar da yake buƙata ka cirewa. Misali sai ka zaɓi waƙa haka. Bayan sai ka taba zaɓi waƙa, za ka tick a sama. Bayan sai ka taba. Bayan nan za ga ma ƙarin bayani akan inda waƙar take. Bayan misali ya kawo kana a nan ƙasa, za ga upload ɗin nan. Bayan sai ka taba upload haka. Bayan ka taba upload, saboda application ɗin kana amfani da shi free ne, shi yasa ya nuno ma kawai, sai dai ka ɗan cire wata gaba ta cikin waƙa, ba gaba ɗaya waƙa zai cire ma kiɗan ba ko kuma waƙar ko kuma iya sautin waƙar ba. To anan normally sai ka saita iya baitin da yake buƙata anan, sai ka sa hannun kai ka saba, ka iya kunnawa.
Zamana idan ba da kai ba zai zama uku.
Sai ka zaɓi iya daidai inda kake buƙata ka amfani da shi. Bayan nan za ka trim and upload ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka jira, za ka yana processing, sai ka jira zai ɗora ma wannan file ɗin domin ya cire ma waƙa ko kuma wannan kiɗan. To anan bayan ya kawo ka nan, za ga waƙa anan, sai ka taɓa kan waƙar nan, za ga sai ka ɗan jira, za ya gama processing. So bayan ka ga ya nuna ma good ɗin, ya gama processing ɗin, sai ka taɓa kan waƙar haka. Bayan ka taɓa kan waƙar, za ga yana loading, sai ka ɗan jira ya gama. Da zarar ya gama, za ga ya nuno ma, za ga vocal, sannan za ga instrumental, sannan za ga vocal ɗin. Shi vocal ɗin shine abin da ya danganci waƙa, na instrumental ɗin nan shine abin da ya danganci kiɗa. Na yanzu misali za ga a nan wajen vocal ɗin, za ga ya cancel, ya mai da shi kamar silent kenan, amma a nan ƙasa za ga ya nuno ma kamar normal akwai speaker. To daga kunna, za ga iya kawai wannan kiɗan zai ban ma. Kamar da kuka ji, iya kiɗan ne kawai. Dan kuma kana so ka ji yadda waƙa take, sai ka cire wannan cancel ɗin da ya nuno wajen vocal ɗin, sai ka taɓa haka. Kana taɓa shi ne
Uku ba. Bayan kai ba wani
za ka ji waƙar da kiɗan ya fito. Idan kana so ka cancel iya waƙa kawai, sai ka taɓa wajen ne cancel instrumental ɗin nan, sai ka cancel wajen, sai ka kunna.
Da zuciyata ta saba da ƙaunar Shi in na rasa ka zan sha azaba, so na sa.
To kuma kana so ka amfani da ita gaba ɗaya, kun ji yadda waƙar take gaba ɗaya. Wannan shine waƙar da zaka ji kiɗan, sannan zaka ji waƙar gaba ɗaya tana yi. Amma in ka kansale ɗaya, zaka ji ɗaya yana yi.
A koyaushe ni nake fata.
Idan zuciya ta yi amo ƙauna a furta.
So wannan application shine zai baka dama ka yi rarrabe waƙa da kiɗa. Amma tunda application ɗin na free ne, ko in ce mai amfani da free ne, ba biyan kuɗi kai ba, sai ka saving ɗin wannan abun da ka rarrabe waƙa ce ko kuma kiɗan. Saboda idan ka bashi kwana 2, wannan waƙar za ta sauka akan account ɗinka, sai dai ka ƙara ɗauko wata waƙa sannan ka ƙara cirewa. Kuma kana so ka sauke waƙa ko kuma kiɗan nan, sai ka zaɓa abin da kake so ka sauke. Idan kuma gaba ɗayan su kake so ka amfani da su, sai ka taɓa wajen alamar saving ɗin a gefen vocal ɗin, za ga wata alamar saving ko download, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga save track to phone ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, sai ka nemo file ɗin da yake so ka save ɗin wannan waƙar. Za ka iya rubuta waƙa suna, misali in kana so ka gane haka ne, sai ka taɓa save ɗin nan. Taɓa save, shikenan ka save ɗin wannan file ɗin akan wayarka, nan za ka amfani da shi, waƙa ce kuma kiɗa. Wannan application yana da matuƙar amfani. Kana da wata waƙa kana so ka amfani da kiɗan, ko kuma kana so ka amfani da iya waƙar, shi wannan application ne zai taimaka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.